Auren Hadiza Aliyu Gabon da Adam A. Zango ba abu bane wanda ake ganin zai ƙi yiwuwa, abu ne mai sauƙi. Kamar da al'amari muke kawo muku shi dukkan abin da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Adam A. Zango dai, kamar yadda aka manta, idan ku kuma ku manta ba, an sha turka-turka a ɗan makonnin da suka gabata tsakanin Hadiza Aliyu Gabon da Adam A. Zango na cire hotonsa da ta yi a gurin da ke gabatar da shirin nata, wanda abin ya yi wa masoya Adam A. Zango rashin daɗi, har suka dinga maganganu akan Adam A. Zangon cewa bata kyauta masa ba, ita Hadiza Aliyu Gabon kenan. Ana cikin haka sai ga hotuna suna yawo a cikin masana'antar Kannywood a social media. Wasu suna cewa na'urar AI ce take haɗa wannan hoto, ba a yi shi tsakanin Adam A. Zango da Hadiza Aliyu Gabon ba. Wasu kuma suna ganin a cikin mata da Adam A. Zango ya taɓa lissafawa cewa zai aura, akwai Hadiza Aliyu Gabon, akwai Nafisa Abdullahi, akwai Fati Washa, akwai ita kanta Zainab Indomie, wanda kuma ya lissafa mataye guda biyar a wancan lokaci, wacce kowace ya faɗi dalilin da ya sa yake son ta zai aure ta da kuma dalilin da ya sa ya fasa auren nata. Wanda kuma an yi hira da Ali Nuhu, a inda Ali Nuhu yake cewa an ce wace ce budurwarka a masana'antar Kannywood? Ali Nuhu ya ce sai dai 'ya'ya, babu budurwa, wasu kuma ma ka iya kiransu jikoki. Amma da aka tambayi Adam A. Zango a wannan lokaci, cewa yayi ya so ya auri Hadiza Aliyu Gabon, ya so ya auri Fati Washa, ya so ya auri Nafisa Abdullahi, ya so ya auri Zainab Indomie, ya so ya auri, ya auri, ya auri, haka ya dinga lissafa mataye. Kafin nan an yi tsokaci akan shugaban hukumar tace fina-finan Hausa da ya saka ido ba iya jaruman masana'antar Kannywood ba, kamar yadda ya hana shirin ƙauyawa da mata suke sa kaya sun ɗame jikinsu a bikin aure, wanda kuma matan sun hannu sun bari, wanda kuma aka yi masa tsokacin cewa jaruman Kannywood ma sai ka dinga bin akawun ɗinsu kana shiryar da su kamar da ka shiryar da al'ummar gari. To wani sabon salo kuma yanzu ango ne zai ɗauki amaryarsa kamar a India ya ɗaga ta, wanda kuma sai hukumar tace fina-finai da Hisba Board sun waiwaya kan wannan al'amari, sun yi magana a kai. Abin da ya wuce layin musulunci ko al'ada ta Bahaushe, an tsallaka wani layi.